ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan ɗan so in yi tsokaci ne a taƙaice akan ranar Ashura, wadda ita ce ranar 10 ga watan Muharram na kowace shekara. Wannan rana akwai abin da shari'a ta shar'anta a yi a cikinta, kuma akwai abubuwa na bidi'o'i da aka samu waɗanda wasu suka ƙirƙiro suna yi a wannan rana. Amma idan muka koma ga littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar magabata, za mu fahimci menene abin da shari'a ta shar'anta kuma menene abin da shari'a bata shar'anta ba a wannan rana. To da farko dai, ita ranar 10 ga wata, mu fara da abin da shari'a ta shar'anta. Abin da shari'a ta shar'anta a ranar 10 ga wata shine azumi, wanda azumi a ranar Ashura ya gamu da matakai na shar'antawa, matakai kusan guda huɗu. Mataki na farko, abin da ya tabbata ga hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yake cikin Bukhari da Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya samu Ƙurayshawan Makka, tun yana Makka ya samu Ƙurayshawa suna azumi na Ashura, kuma shi ma yana yin shi. Sai da ya zo Madina ne sannan ya yi umarni na wajabci ga yi ne. So kaga kenan mataki na farko shine kasancewar a Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumin, kuma lokacin duka wanda yake koyi da shi cikin sahabbansa suna koyi da shi suna yi, amma ba tare da an yi umarni na wajabci ga aikata shi ba. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma, abin da ya tabbata har yanzu ga hadisin Aisha radiyallahu anha da Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, wanda shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko mutanen Yahudawan Madina suna yin azumi a ranar Ashura. Sai tambaye su menene dalilin da yasa suke azumi a wannan rana. Sai suka ce wannan rana ce mai falala, domin rana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'aun, wanda kuma Annabi Musa yana azumtar wannan rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yin wannan azumi, sai shi ma ya riƙa yi kuma ya umarta da a riƙa yi. Daga wannan shine mataki na biyu na shar'ancin azumin Ashura. Mataki na uku shine lokacin da aka wajabta azumin Ashura. Ya tabbata hadisin Abu Musa da hadisin sahabbai da dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ya umarci mutane da su riƙa yin azumin Ashura. Amma daga baya da aka farlanta azumin watan Ramadan a shekara ta, kasancewar wajibi ne a yi shi kafin a saukar da Ramadan. Mataki na huɗu kuma shine hadisin Ibn Umar da wasu daga cikin sahabbai, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama ya bari, wanda wannan shine mataki na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu akan shi, cewa azumin Ashura sunna ce, wanda yake da halin yi yayi, wanda ba shi da hali kuma ba dole ba ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar da zai rasu, saboda yana so ya saba ma Yahudawa, to shine a lokacin ne yake cewa la in baqitu ila al-am al-muqbil la asumanna at-tasi'. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, to insha Allah zan azumci azumin 9 ga wata. Wannan ne dalilin da yasa ya zamanto azumin 9 ga wata da azumin 10 ga wata duka an shar'anta shi kenan a shari'a. Wannan matakan shar'ancin azumin Ashura kenan. Abu na biyu, matakan aikata, matakan yin azumin Ashura. Malamai suna ambato matakai guda uku na yin azumin Ashura. Mataki mafi kamala shine mutum ya azumci azumin 9 da 10 ga wata. Wasu malamai suna cewa da 11 ga wata. Dalili akan wannan shine hadisin da muka ambata ɗazu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekara mai zuwa in Allah ya kai shi zai yi azumin 9 da 10 ɗin don saba ma Yahudawa.
Wanda kuma kafin wannan shekara ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. To kaga wannan ya nuna shar'ancin azumin 9 ga wata tare da na 10 ga wata, ma'ana gobe Litinin kenan da jibi Talata mutum ya azumi. Akwai kuma hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai azumin 9 da 10 da 11 ga wata. So sai dai wannan hadisin bai inganta ba, domin akwai marwayaci Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Laila a cikin shi, wanda marwayaci ne sayyi'ul hifz, kamar yadda malaman hadisi suka tabbatar. Saboda haka wannan bai tabbata ba. Amma abin da ya tabbata shine mutum ya azumin 9 da 10, wannan ya tabbata, yana cikin Sahihul Bukhari, ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya kai shekara mai zuwa da ya yi azumin 9 ga wata. Saboda haka abin da aka shar'anta, abin da ya fi kamala shine mutum ya azumin 9 ko 10 ga wata, azumin 9 da 10 ga wata. In kuma bai samu dama ba, to a yi ƙoƙari ya yi azumin Ashura din na 10 ga wata. Wannan kenan. Dangane da wannan kenan, dangane da shi shar'ancin azumin. Dangane da falalar azumin kuma, ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa azumin Ashura yana karkare zunubin shekara ɗaya. Azumin Ashura, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karkare zunubin shekara wadda ta gabata. So kaga a wannan rana ya fi yana kawo falalar gafartawa zunubai shekara guda. So kaga wannan ya nuna muna falala mai girma da azumin Ashura yake da shi. Sai abu na gaba, abubuwan da aka kirkiro a wannan rana. An samu 'yan bidi'a kala biyu da suka kirkiro bidi'o'i a wannan rana, ranar Ashura, wanda yake saɓani ne ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta na azumi. Na farko su ne 'yan Shi'a Rafidawa. Su sun kirkiro bidi'a ta nuna bakin ciki akan mutuwar Sayyidina Hussein, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kashe shi da aka yi a garin Karbala a shekara ta 60 ko 61 bayan hijira, shekara ta 61 bayan hijira. To wannan abu da ya faru na bakin ciki, sai suka ce to za su mai da wannan rana a matsayin ranar da za su ware don yin bakin ciki, ko kuma a zo a riƙa sa makamai ana yanka jiki, ana abubuwan da ba su dace ba. So wannan bid'a ce, babu shakka bid'a ce abun kyama, wadda bata tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai ba. Kafin a kashe Sayyidina Hussein, ai an kashe Sayyidina Ali a garin Kufa, kuma an san ranar da aka kashe Sayyidina Ali, wanda Sayyidina Ali a wajenmu da wajen su duka yafi Sayyidina Hussein falala. Me yasa ba ware ranar da aka kashe shi ba shi ma saboda ai wannan? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, uwa uba, ya rasu a wannan, an san ranar da kuma ya rasu, shi ma ba ware ranar da sahabbai ba su ware ranar da ya rasu a matsayin ranar bakin ciki ba. Ya kai Annabi sallallahu alaihi yana cewa ma duk wanda aka yi mutuwa kuma da sahabbai suka shiga da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wanda ya kai har manyan sahabbai irin su Umar ma sun kasa ma yadda a lokacin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To kaga wannan tabbas ita ce mafi girman musiba da mutane suka gani. Amma duk da haka ba shar'anta keɓance rana don bakin ciki ba. Wannan kenan. Saboda haka abin da 'yan Shi'a ke yi na ware na sa baƙaƙen kaya a ranar da kuma yayyanka jiki da nuna baƙin ciki, wannan ba daidai ba ne, bid'a ce wadda ba ta da asali a addini. Wannan kenan. Na biyu, akwai Nawasib da suka kirkiro bid'a, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata. Nawasib su ne su kuma waɗanda suke da bid'a ta kyamat Ahlul Baiti. Su kuma sun kirkiro bid'a ta cika ciki a ranar Ashura, wanda wannan bid'a ta yaɗu hatta a cikin garuruwanmu na Ahlus Sunna, har nan ƙasar mun sani ana yawan yin wannan bid'a ta cika ciki. A dalili kuwa, an samu hadisai da dama da suka zo akan falalar yalwata ma iyali a ranar Ashura. To sai dai gaskiya duka waɗannan hadisan ba su inganta ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da masana suka bayyana. Hadisai ne dukkanin su masu rauni, ba su tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka shi ma keɓance ranar Ashura da bukin cika ciki, wannan ba daidai ba ne. Balma hadisi Ibn Umar da ke cikin Bukhari ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce to zai saba musu, ya yi azumi kuma ya azumi shekara mai zuwa 9 ga wata, ya yi azumi 10 ga wata don ya ƙara saba musu. Kuma kamar da muka sani, ita Idi ba a mata azumi, Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi a ranar Idi ta ƙaramar sallah da ranar Idi kenan. Sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.